Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Bayan haka a gurguje, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A gurguje yan uwa, dan takaitaccen sako ne kuma na gaggawa wanda nake so da Allah a sharing din shi, circulating dukkanin platforms. Akwai wani dan rubutu da naga yana yawo a social media da sunan wai Kafilatul Mahabba tana neman gudunmuwa domin ciyarwa filin Ramadan. Ana yawo da shi a gurin na WhatsApp. Kuma a cikin saƙon akwai namban waya na da kuma account number nawa. Ina so zan yi magana akan wannan sako. Hakika wannan sako a asali idan an ga namban waya a jikitawa da sunan account number nawa, zan karanta namban wayan 08141944484. Hakika idan an gan shi a haka, to lallai daga ni yake, sai dai kuskuren da ke ciki, wannan sako ba a rubuta shi domin a yada social media ba. A ƙa'ida na rubuta wannan sako ne a cikin group ɗin da yake namu ne na ayyukanmu irin wannan, wanda idan an tashi ana sanarwa a wannan group ɗin, ana neman gudunmuwan membobinmu, mutanenmu wanda daman sun shirya cikin ba da gudunmuwa da musharaka cikin dukkan abin da Maulana Professor ya zo da shi, ba wai da sunan kafila kawai ba. So wannan saƙon ya keɓanci iya wannan platform ɗin, kuma mun saba yin haka. Amma a ce an rubuta wa wasu mutane an sa a social media kafila tana neman kuɗi za ta yi wani aikin addini, wannan baya cikin ayyukan kafila kwata-kwata, baya cikin aikin kafila. Kuskure aka samu, na tabbata wasu daga cikin waɗanda ke cikin group ɗin ƙila kyakkyawar zuciya, ƙila ba su san ƙa'idojin kafila ba, ƙila dai wani dalili irin nasu ya sanya da shauƙi da soyayya suka cire suka fara sharing ɗin shi a zuwa wasu another platforms daban. Amma dai gaskiya baya cikin ayyukan kafila, kuma wannan ba daga mu yake ba, kuma ina ƙara jaddadawa ba daga mu yake ba, ba daga mu yake ba. Ba kafila ba ta da tsari ko guda ɗaya, na nanatawa, na rubuta account number nata ko na wani a sanya a social media a ce kafila tana neman kuɗi, ba ta yin wannan. Kafila tana da hanyoyin ta take samun kuɗaɗe na fundraising ɗinta, tana da hanyoyin ta take samun kuɗaɗe. Akwai ɗaiɗaikun bayan Allah waɗanda suna da nasu group ɗin wanda duk wasu ayyuka in sun taso sai a shirye suke, jira suke kawai a ce musu ga abin da za a yi, su ba da gudunmuwansu. Maulana shi ma ko yaushe abin da ya taso ya ba da nashi, sauran 'yan uwa. Amma dai a ce an mai da shi ka'ida ko an mai da shi abu open da za a yaɗa shi a platforms, wannan baya cikin ayyukan kafila. Da haka muna ƙara jaddadawa al'umma, duk wanda ya ga wannan saƙon ya ignoring ɗin shi ko kuma ya kira wannan number don confirmation. Abin da yasa nake nanata, akwai incidents da yawa, akwai implications da yawa a cikin wannan matsalo, a cikin wannan abun. Ta iya yiwuwa wani zai iya ɗaukar wannan saƙon ya yi editing, ya canja account number, ya canja phone number, kawai ya ci gaba da an san kuɗaɗen mutane da suna ayyukan kafila. Wannan ƙaramin aiki ne da zai iya faruwa. Da haka kafila ba ta da wannan tsari. Duk wanda ya ga wannan saƙon, idan ya ga number da ba wannan da na ambata ba, 081 41 94 44 84, to ya tabbata wani ya editing, ya sa number shi, ya sa account number ɗin shi da sunan munafinci ko kuma da sunan wani abu da ya nashi wanda ya ga dama. Idan kuma aka gani da wannan number, to muna tabbatar muku cewa lallai rubutu ni na yi shi, kuma lallai number na ne, amma dai ban yi shi dan a saki a social media ba. Mun yi shi a group ɗinmu ne namu, wanda a cikin shi muke tattauna dukkan lamuran addini. Da haka muna ƙara jan hankulan 'yan uwa, wannan ƙofa ba mu buɗe ta ba, ko ba za mu bari a buɗe ta ba a cikin kafila, cewa wai za a rubuta account number a sanya ana neman kuɗi a hannun mutane a yada a social media cewa kafila na yi. Wannan ba ayyukan kafila ba ne, kuma kafila ba ta yin wannan abubuwa, kuma ƙofa ce rufaffiya, kuma ba mu buɗe ta ba, kuma insha Allah ba za mu buɗe ta ba. Duk inda aka ga irin wannan saƙon, ba wannan kawai ba, duk inda aka ga irin wannan saƙon a ignoring ɗin shi, ba daga kafila yake ba, ba daga kafila yake ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da sake kasance a cikin wani sabon shiri na Fasalu Ala Zikiri. Shi ne wanda ke zuwa muku ta wannan kafa ta Khalifa TV da ke na birnin tarayya Abuja. Shirin Fasalu Ala Zikiri shi ne wanda ke amsa tambayoyinku da kuka turo ta manhajar WhatsApp ko kuma ta text message, wato saƙon kata kwana. Wanda kuma shiri ne wanda wato Greenhouse Nigeria Limited ke ɗaukan nauyi, wanda kuma kamfani ne wanda yake wato sayar da shaddoji da kayan ɗinki da kuma wasu abubuwa na buƙatu a wato ne da kullum.
Cikin ikon Allah ni ne zan jagoranci shirin, wato Yusuf Shehu Lukoro. A daidai wannan lokaci kuma wato za mu kasance tare da wato Sheikh Munir Adam Koza, wanda shi ne saba amsa tambayoyi a cikin wannan shiri. Allah shiga ta malam, da fatan ka iso lafiya.
Barkan mu dai akan Alhamdulillah.
Ya ibada? To insha Allah yanzu nan za mu fara karanta waɗannan tambayoyi a daidai wannan lokaci. Allah shiga ta malam, wani ne ya aiko da sako cewar yana sayar da shayi, sai wani zo da rana ya ce in ba shi shayi, kuma azumi ne, sannan na ga shi musulmi ne kuma bai yi kama da matafi ba. Zan iya sayar masa bayan na san Allah ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan? Allah shiga ta malam.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan tambaya da fari zan ce ba wai mai sai da shayi kawai ba. Dukkan mutumin da yake sana'ar sayar da abinci, sai ya zamana da rana wani ya zo ya ce ya saida masa abinci.
Na.
To gaskiyan shi, tunanin shi na farko da ya bashi shine a'a, ai wannan mutumin tun da musulmi ne kuma ya ce ya ga bai kama da matafiya ba, to ashe wajibin wannan musulmin ya azumi. To idan ya zamana ya ƙi yin azumi don saɓon Allah, sai ya zamana ya zo wurin shi ya nemi abin da zai saya ya ci, kaga ya taimaka masa cikin saɓon Allah. Sai wannan mai sana'an yake gani in yayi haka ya shiga cikin aikata wani abu da Allah ya yi hanya aikata, wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Lallai mutum musulmi ya ƙi yin azumi ithmu ne da udwan, in ma bai kai haddin kafirci ba, kamar yadda mun riga mun amsa ce mutumin da yake yin azumi zai iya zama kafiri ko ba kafiri, mun amsa wannan a karatuttukan baya. To amma dai ko bai zama kafiri ba, to babban zunubi ne, kabira ce min al-kaba'ir. To sai wannan yake ganin sayar masa da abincin zai iya bayuwa zuwa ga ya taimaki wani zuwa ga sabon Allah. To a nan abin da za a yi, ya san cewa ba dukkanin musulmi ba ne azumi ya zama dole a kan shi, akwai waɗanda zarura. Kamar yadda ya faɗi matafiyi, kaga kila da ya gan shi da sufar tafiya kai tsaye zai iya saida masa saboda ya san shari'a ta ɗauke matafiyi. Da haka dan ya ci abinci yanzu ba saban Allah ba ne, kuma daman dalilin ɗauke masa dan ya ci abincin ne ai.
Ƙwarai kuwa.
To da ya duba ya ga alama ta ɗaya da za ta iya ba shi damar ya ci abinci bai gani shi ne alamar matafiya tare da shi, sai yake ganin ba zai saida masa. To ya sani bayan kasancewar matafi akwai wanda rashin lafiya za ta iya sawa shi ma ya aji azumin, shari'a ta ba shi dama. To ya zai iya gane alamar rashin lafiya tare da shi? Babu wata alamar da zai iya ganewa sai in dogon bincike. To shi kuma tajsisi akan irin wannan lamura zai iya zama shi ma kuma laifi, saboda Qur'ani shi ma ya hana tajsisi, wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayyitan fakarihtumuhu. Tajsisi haramun ne. To dan haka abin da kenan, idan ya tabbatar da cewa wannan mutumin dan saban Allah ba da wani dalili na shari'a ya aji azumi ba, to kada sai da ba. Idan yana da wani zargi mai ƙarfi wanda akwai ƙara'in a tare da wannan zargin da za su nuna masa wannan mutumin ba wani dalilin shari'a da ya sa ya aji azumi, to shi ma kada sai da bar. Wanne ne ya ƙi wato zargi mai tare da wasu ƙara'in masu nuna ƙarfafa wannan zato ɗin? Sai gan shi da sufar 'yan shaye-shaye. So da yawa 'yan shaye-shaye idan suka kai wata marhala a shaye-shaye ba sa azumi. To sai ga wannan mutumin yana da sifar 'yan shaye-shaye, to kada sai da ma. Wannan zaka iske tsabar saban Allah ne da nutsewa a cikin shaye-shaye hana shi azumi, to wannan kada sai da masa. In yi haka yayi ta'awun alal ithmi wal udwan. Ko kuma sai gan shi da sifar wasu nau'in mutane waɗanda Allah ya jarabci wani jama'a na al'ummar musulmi da irinsu, wanda suna da'awar musulunci amma kuma gaskiya abubuwan da suke yi wajen musulunci ne. Shine suna da'awan cewa akwai wani matsayi da mutum zai iya kaiwa na sanin Allah ko na menene a ɗauke masa ibada, ko ya zama ibada a wurin shi ba dole ba ne, kawai in ya ga dama ya yi, in ya ga dama ya ki, da suna ganin da daidai da rashin daidai kawai komai ɗaya ne.
Duk ɗaya ne a wajen su.
Duk ɗaya ne. To idan ya ga wannan mutumin masu irin wannan aƙidar ne a addini, masu irin wannan i'tiqadin ne, to shi ma kada sai dama. Amma Ba ya da yaƙini mai saɓan Allah ne, ba ya da zato mai ƙarfi ya aje dan saɓa wa Allah, to zai iya saida masa dan ta iya yiwa larurar rashin lafiya ne. Ta iya yiwa mako matafiyin ne shine bai san matafiyi ba ne. Yanzu yadda zamani matafiyi zaka gane shi ta hanyar ƙura ne ko wani abu da da ake ganewa, sun mazakara rajulan yutilu safara ash'asa aghbara, alamomin gane matafi a wancan zamanin ko a wannan zamanin ba za ka gane matafi da wannan ba. Kila ya fito daga masauki, ya zo ya sauka ne, ya yi wanka, ya canja kaya, ya fito neman abinci. Shari'a ta ba shi dama kuma ba laifi. Kila ma ya taho a mota mai tsada, ya za ka gane alamar bulaguro tare da shi.
Na'am.
So duk wannan ba zai zama dalilin da zai ki sayar masa ba. Kawai ina ganin ya kyautata masa zato in dai ba ya da yaƙini. Amma misali ya zo ya ce a zuba masa abinci, kawai sai wani ya zo ke mamaki, a wani baka azumi dama, sai ya gane wannan kawai tsananin sharholiya ce ta sa, to sai fasa sai da masa.
Sharholiyan shi kawai ke.
Amma in ba haka ba, ba yadda yaƙini akan yayi dan saban Allah ne, ba yadda zato mai ƙarfi akan cewa zai iya dan saban Allah, to kare ya warce sisi ya saida masa, ya masa kyakkyawan zaton cewa wannan mutumin lalle abin da yasa ya sha azumin nan dalili ne na shari'a, ya saida masa, shikenan.
To Allah shiga ta malam, in muka kalli ɗaya ɓangaren.
Na'am.
Tsoron Allah ya sa shi wato har yake neman sani akan wannan matsayi na ya sayar mai ko kar ya sayar mishi.
Na'am. Na'am.
To so da dama za ga masu irin wannan sana'an musamman da azumi na sayar da abinci, za ga ko da su suna azumin, amma akwai wanda yake sun san musulmai ne kuma suna tare da su. Su kuma ba su azumin. To ina kuma ga waɗanda yake ɗin in wani ya zo garjiji ina da ƙarfi kuma dukkanin haƙoƙi na tabbatuwan ya azumi wanda shari'a ta samar yana da lafiya, sai kuma kana sai da abinci, ka san cewar wannan musulmi ne kuma bai shiga layin waɗanda bai kamata ce ba su yi azumi ba, sai makamancin wannan wani sai da abincin shi ko me matsayin shi?
A wannan yayi laifi, ya kuma yi tarayya da shi a cikin laifi.
Na'am.
Saboda da a ce shi wanda zai sha azumin da gangan dan sabawa Allah, ya san in ya karaɗe garin kaf ba zai samu abinci ba, me amfanin shan azumin nashi? Amma sanin da yayi akwai waɗanda daman sun zauna suna jiran irinsu dan su saida musu, to da shi da su duka sun yi musharaka a cikin sabawa Allah, a cikin laifin. Shi kuma wannan mai saidawar ya shiga cikin wannan ayar da shi mai tambaya ya shigar, wala ta'awanu alal ithmi wal udwan wa taqullah.
Na'am.
Kar ku yi tarayya, ku yi taimakekeniya cikin duk abin da ya zama saban Allah ne ko ƙetare iyakokin Allah. Kar ku yi wannan, ku ji tsoron Allah ku bari. Haka duk wanda ya yi shi kuma ya saba wa Allah tabaraka wa ta'ala.
Na'am, to Allah shiga ta malam, tambaya ta biyu tana magana ne akan mutumin da ya sha azumi mai yawa a Ramadan saboda rashin lafiya, ko in zai rama sai ya je su ne a jere?
To maganganu ne wasu ba'arin malamai suna ganin cewa zai rama a jere, to amma gaskiya ƙauli ne mai rauni. Abinda kawai aka tafi shine zai rama adadin, ba dole sai ya jeranta ba.
Na'am.
Idan ya sha 10 zai rama 10 ko a cicire ne, in yayi ɗaya ya huta, yayi ɗaya ya huta, ba wani dalili da za a ce sai ya maida su a jere a dole. A'a, a dai tabbata in ya sha 10 10 ya rama, in ya sha 5 5 ya rama. Haka idan mai al'ada ce za su rama adadin ne, ba dole sai a jere ba. Kaɗai dai a babin kyautatawa na gaggauta biyan bashi, saboda aiko bai san yaushe zai mutu ba, tunda ya samu faraga ya yi gobe ya rama, wannan shi aka fi so.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Amma dai ba dole ne sai ya jeranta ba. Amma idan ya jeranta saboda wancan ɗin shi aka fi so, amma dai ba dole ba ne.
Na'am. Na'am, to su dama Allah shiga ta malam, zaka ga akwai waɗanda wato in sun sha azumin wannan laruran, afwan, na ganin kamar ɗan fashafin iyayenmu mata, kamar larura na wato haihuwa ko kuma shi wannan al'adan, akwai wanda zaka ga idan azumin ya wuce wannan daman da suka samu na wata kusan 11 nan sai sakaci ya shiga, sai ya kai ga misali an biyo mutum 11, sai kuma azumi ya kai saura kwana 5, kaga ko da ka rama 5 kaga saura 6 kenan.
Na'am. Saura 6.
To shin a nan wani tanadi shari'a ta yi, sai mutum ya riƙe wannan shidan sannan zai shiga sabon watan azumi da koko?
A'a, ai daga inda Ramadan ya shigo kowane azumi ya tsaya a lissafi, yanzu Ramadan ne, saboda shi ibada ce mai haɗe da zamani.
Na'am.
Da haka in zamanin shi ya zo shi kaɗai, kuma tana daga cikin ibada wadda take dayyiqatul waqti. Akwai ibada da take muttasi'atul waqti, tana da yalwan lokaci, akwai wadda take takurarren lokaci, iya ita kaɗai ake iya yin irinta a wannan.
Na'am.
Misali Ramadan ibada ce mai kuntataccen lokaci, wannan azumin shi kaɗai ake iya yi, ba za ka kuma iya haɗa shi da wani azumi ba.
Na'am.
Misali ina Ramadan ina ramuwa, ba zai yi ba. So kaga kenan in haka ne adadin 5 ɗin nan da aka samu aka rama sai Ramadan ya shigo, yanzu za a fara Ramadan ne.
Na'am.
Bayan Ramadan sai a rama sauran shiddan wancan, amma sai an ciyar.
Eh.
Ok, ko ka rama sai ka ciyar.
Sai an ciyar, saboda an yi kuskure har ya kai ya iske shekara, to sai an yi kafara ta ciyarwa.
Na'am. Na'am.
Da ana ciyar da mudu ɗaya ne na duk azumi ɗaya, sai a ciyar da mudu ɗaya na ɗanyen abinci ko kuma a ciyar da mutum miskini guda wanda zai wadace shi,
Na'am. Na'am. Na'am, wato abincin da zai gamsar da shi.
abincin da zai ishe shi.
Na'am, to Allah shiga wata malam, tambaya na uku shine wani ne yake tambaya kan cewar mutumin da ya sha azumi saboda rashin lafiya sai ya mutu kafin ya rama, shin ya za a rama masa wannan azumi?
Wato mutumin da ya sha azumi, ma'ana dai wanda ake bin shi azumi, bai rama ba sai mutu.
Eh.
Akwai maganganu daban-daban na malamai. Na farko, ya kamata mu san cewa akwai hadisai guda biyu daban-daban da suka yi magana akan wannan. Akwai hadisin Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa, ina ga Imam Muslim ya rawaite shi, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata wa alaihi saumun a sama anhu waliyuhu, duk mutumin da ya mutu ana bin shi bashi, to maciya gadon shi za su rama ma. Hadisi sai da Aisha, inji manzon Allah.
Na'am.
Na biyu, akwai hadisi sai na Abdullahi ibn Abbas, ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah, ya ce ya Rasulullah, mahaifiyata ce ta mutu ana bin ta bashin azumi, zan rama mata? Sai manzo Allah ya ce to da ta mutu wani mutum yana bin ta bashi, za ka rama mata? Sai ce ƙwarai ya Rasulullah. Sai ce to ai bashin Allah shi ya fi cancanta da abiya, da haka za a rama mata. To wannan sai ya sanya wasu malamai kamar al-Imam Shafi'i
Na'am.
sai yake ganin za a rama, za a rama, saboda ya tafi da kan nassin wannan aya, wannan hadisin. Akwai al-Imam Malik sai ce a'a, ba za a rama ba. Wato malamai kauli uku suke akan nan. Kauli na farko za a rama. Kauli na biyu za a ba da fidda kai akan azumin amma ba za a rama ba. Kauli na uku ba za a rama ba za a fidda kai ba. In ya so ya fi masa, in ya so ba zai yafe masa ma, wani baya ma wani azumi. Shi kuma al-Imam Abu Hanifa sai ce a'a, abin da yasa ya ce a ciyar amma ka arama, shi ma yana da ra'ayi na cewa wani baya ma wani azumi, amma tun da wancan din shi ya kamata yi bai yi ba, to akwai ayar da ta nuna waɗanda ba su samu damar yi ba, ga akwai abin da suke wa alal ladzina yutiqunahu fidyatu ta'ami masakin ko fidyatu ta'ami miskin, wanda duk ya kasa yi, sai al-Imam Abu Hanifa ce to shi yanzu wannan a sanya cikin wanda ya samu dama bai ba ya kasa, to shikenan sai a ciyar. To almuhim dai a mazhaban mu ta Malikiya amsar tambayar nan kawai ba a ramawa.
Na'am.
Shi tsakanin shi da Allah ne kawai ba a ramawa. Amma a mazhabar al-Imam Shafi'i, wanda ita kuma take da goyon bayan wannan hadisan da muka kawo, ana iya ramawa. Ban san, amma ni na fi ganin a rama ihtiyatan, ba laifi a rinjayar da wata mazhaba akan wata diba da in ana so a fita daga wani abu da yake da iskali. So ihtiyatan ana iya rama masa, amma dai kauli a Malikiya ba a ramawa.
To tambaya ta huɗu tana tambaya ne akan cewar wanda yake tambaya akan cewar menene hukuncin sumbatar iyali da azumi?
To hukuncin sumbatar iyali da azumi yana da hukunci guda biyu. Al-Imam Ibn Ashir yana cewa wa yukrahu lamsu wa fikirun ulima da'aban a salima da'aban min al-mazi wa illa haruma.
Na'am.
Wa yukrahu, ga baitin yana cewa wa yukrahu lamsu wa fikirun salima da'aban min al-mazi wa illa haruma. Yace mutum ya taba iyalin shi ko ya sumbaci iyalin shi ko kuma ya tsaya yana ta tunanin Tuntuno su a cikin zuciya, tunani irin na sha'awa, sai ce makruhi ne idan ya tabbatar sumbatar ko taɓawar ko tunanin ba zai sa ya yi maziyi ba. Wannan yana da tabbaci ba zai maziyi ba, to makruhi. Amma in yana da kokonto cewa zai iya yin maziyi in ya taɓa iyalin shi ko in yana cincini irin wannan, to shi kuma haramun ne. Dalili, idan ya zama cin ba zai maziyi ba, me yasa to aka ce ya zama makruhi? Dalili, wannan yaƙinin shi ne, amma zai iya canzawa. Shi fitar maziyin ai ba daga hannun shi yake ba. In dai dalilan fitar shi ya kama kuma kai ka janyo dalilan, zai iya fita, kila zai iya fita. To da haka yaƙinin wannan da mutum yake da shi ba yaƙini ba ne 100%. Ya daga ya saba da haka ne, yana iya yi ya zauna lafiya, ya wanye lafiya ba tare da ya samar da wannan din ba, amma ai ta iya juyawa a ce haka bai yi ba. To idan haka ne sai suka ce to makruhi. Amma in ya tabbata ya sumbatan iyalin shi zai bayi zuwa ga yayi maziyi, to wannan haramun ne. Na san wani zai mana maganar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin sai da Aisha da waninta, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imam Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sumbatan iyalin shi alhali yana azumi. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yuqabbilu ahlahu wa huwa sa'imun. Amma sai ta ƙara da wani magana a cikin hadisin, sai ta ce wa huwa amlakukum bi irbi. Amma fa manzon Allah ku sani ba kaman ku ba ne, shi yana iya mallakar sha'awa. Kenan a nan sai ta hadisin kanshi yana nuna mana wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, wanda ba ya da tabbacin zai iya danne sha'awar shi, to shi kenan a mafhumul mukhalafa ba zai yi ba, ba zai sumbata ba, ba zai shafi iyalin shi ba. To haka dai sai malam fiqh suke cewa wannan makruhi ne in ya san za a wanye lafiya. Amma idan ya da zargi ko yana da tsoro cewa zai iya yin maziyi, to wannan haramun ne a wurin shi. To wannan mujarradin yayi tunanin ko yayi sumbatar, in ba a samu maziyi ba ya aikata makruhi, in an samu maziyi ya aikata haramun. Menene matsayin azumin?
Na'am.
Idan maziyin bai fita ba, azumin lafiyar shi bai karye ba. To idan da yayi sumbatar sai maziyi ya fita fa, wasu malamai suna ganin ba komai, maziyi ba zai karya azumi ba, amma dai da yawa daga malaman malikiya suna ganin maziyi yana karya azumi. Haka duk mutumin da ya jawo sha'awa har yayi maziyi, azumin shi ya karye, kuma zai rama ne kawai, ba zai kafara ba. Saɓani idan ya jawo sha'awar da har mani ya fita, to wannan sai ya rama, sai ya yi kafara. Amma dai lalle wannan din makruhi ne idan ya aminta ba zai fitar da maziyi ba, sai kuma ya yi sumbatar aka wanye lafiya ba a fitar da maziyi ba, ya aikata makruhi, azumi bai karye ba. Idan yana kokonto cewa sumbata zai iya jawo ya zubar da mani ba maziyi, to sai yayi ya aikata haramun, amma sai Allah ya taimake shi maziyi bai fito ba, azumin shi yana nan bai karye ba. Amma a duka waɗannan guda biyun sai aka yi arashi maziyi ya fita, to sai ya rama azumin shi ya
Tabi'in ba zan yi magana akan gabatowar wannan wata mai albarka, wanda nan da 'yan awanni insha Allah Tabaraka wa ta'ala mun shiga cikin darare na farko na wannan wata mai albarka. Sannan kuma da magana akan masu tafsiri na azumi, musamman ɗan nasihohi da jan hankali akan wannan babbar alkhairi da ake ƙara neman kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala a watan Ramadan ta hanyar shi, shine majalis na tafsirin Alƙur'ani. Amma sai zamana lokaci bai iya bani na yi magana akan ɗayan ɓarayin ba, na da yi magana akan shirye-shirye da falaloli na gabatowar watan Ramadan da abin da ya kamata al'ummar musulmi su mayar da hankali bisa hasken wani hadisi guda ɗaya na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a wanda dai mun yi sharhin shi satin da ya wuce. A yau huɗuba ta, kamar yadda na alkawaranta, za ta taƙaita akan maganan tafsirar Ramadan. Kamar yadda muka sani, watan Ramadan wata ne mai albarka ƙwarai da gaske, kuma a cikin shi kowane mintin shi ɗaya ya kamata a ce an kwatanta shi da sauran mintuna wanda ba shi ba, sai a ce maka kamar dutse ne da gold bambancin, ko a ce maka kamar Bambancin takardar ₦10 ko ₦5 da kuma takardar $100. Ƙaramin misalin da zan iya faɗa, don ban san wanda ya wuce wannan bayan da zan buga misali da kuɗin da muka sani. Ka san dai da a baka bandir ɗaya na 'yan naira biyar biyar, ba ₦500 ba ne bandir ɗaya, ɗaya naira biyar biyar, ƙara a baka bandir ɗaya na 'yan dala ɗari ɗari. Ƙaramin misali, to duk wani minti ɗaya na Ramadan ka kwatanta shi kamar a ce bambancin ₦5 ne da dala 100. To shi sanya zaka iske a watan Ramadan ayyukan alkhairi suna ƙaruwa ga duk mai hankali. To ayyukan alkhairin Ramadan da na tsaya na kalle su, sai na kalli sun kasu kashi biyu a dunkule. Ko dai wani aikin alkhairi da zai taƙaita ga wanda ya yi shi kaɗai, ko wani aikin alkhairi da zai amfani wanda ya yi ya kuma amfani ma wani a gefe. Misali, sai watan Ramadan ya zo, sai ka ƙara yawan nafilfili da kake yi, wannan amfaninka ne kai kaɗai. Sai ka ƙara yawan karatun Alƙur'ani da kake yi, amfaninka ne kai kaɗai. Sai ka ƙara yawan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan irin wannan nau'o'in abu ne mai kyau, zai amfane ka ƙwarai da gaske. Akwai kuma abin da amfanin shi yana ta'addi zuwa ga wani shi, sai ka ce za ka yi sadaka. To idan ka yi sadaka ka yi samu amfanin ladan sadaka ko shi kuma wanda ka ba ya amfana da abin da ka bayar. Ka ba shi abin da zai buɗe baki, kai ka amfana, shi ya amfana. Saɓanin da ka zo kai nafila, kai ka amfana, amma amfanin bai ta'addi zuwa ga waninka ba. To kamar haka ne karatun tafsiri da ake a Ramadan, amfanin wanda ya yi ne, amma fa amfanin zai yi ta'addi zuwa ga wani shi. Wani zai zo ya saurara ya ji saƙon Allah, ka amfana kai da ka isar da saƙon, ya amfana shi da ya saurare ka. Wani zai zo ya saurara, yana da damuwa akan wata matsala a cikin sallah, sai ya tambaya, ka ba shi ansa, ya amfana, kai ma ka amfana. Zai yi tambaya akan matsalar azumi, ka ba shi ansa, ya amfana, ka amfana. To irin waɗannan ayyukan da amfaninsu bai taƙaita ga mai yi kawai ba, har wanda bai yi ba amfanin yana sarayani zuwa gare shi. Da na diba sai na ga ba kamar tafsirai, shi yasa nake so in mayar da hankali a kai. Abu na biyu, shi lamarin tafsiri a ƙasashenmu wani alkhairi ne da ya riga ya koma ma kamar al'ada. Ban yi zato akwai wani gari na musulmi, ko mun ƙanƙantar garin, ko mun rashin yawan mazaunan garin, da za a ce suna da masallacin da suke haɗuwa su yi jam'i, amma Ramadana ya zo babu malamin da ya zauna zai musu tafsiri. Ban zato ba. Ashe abubuwa ne sun riga sun yaɗu ta ko'ina, kuma alhamdulillah alkhairi ne. Amma mu sani dole akwai abubuwan da su kula da shi ƙwarai. Ba wai al'ada ce kawai duk wanda yi niyya shi ma zai je yi tafsiri ba. A'a, akwai yaya wasu ababe kira musamman ga su masu tafsirai, nukɗoɗi kamar guda 9 ina zato na taɓa ko 8, ba dan sun ƙare ba saboda yanayin lokaci ba zai bamu ba, kuma ina zato cikin abin da na ɗan tato na rubuta zai zama saƙon da nake nufi ya isa ya isa. Abu na farko, wajibin mai tafsiri ne kafin ya zama mufassir kuma ya yi najahi, ma'ana ya yi nasara a cikin tafsirin, sannan kuma ya zama ajuri, ma'ana an ba shi lada, dan abun daban-daban ne. Za a iya samun mai tafsiri bai yi nasara ba ma kwata-kwata, dan bai iya yin abin da ma ya zo yi ba, ɗaya kenan. Amma zai iya samun lada dan kyakkyawan niyya, ƙila ƙila ƙila, ina ƙilantawa sosai. Za a iya samun mai tafsirin da ba ladar ba nasarar. Za a iya samun mai tafsirin da zai iya yin nasara saboda ya iya, saboda zaƙin murya, saboda iya buga misali, amma bai samu lada a wurin Allah ba saboda wasu dalilai. To hanyoyin da za a bi a iya yin ada'in wannan muhimmar, a yi nasara a kuma samu lada a wurin Allah, na farko duk wanda zai zama mai tafsiri ya zama ya san abin da zai faɗa.
Duk wani ilimi da ake buƙata kafin mai tafsiri ya fara tafsiri a ce ya san wannan ilimin, ya zama kana da ɗan hannu, kana da ɗan masaniya akan wannan ilimomin. Malamai sun ƙidaya cewa kafin mutum ya zama mai tafsiri ana buƙatar aƙalla ya san fannonin ilimi daban-daban daban-daban guda 16. Guda 16. Amma tare da duk waɗannan fannonin da zai sani guda 16. Wato abin da suke nufi da ka san wannan fannonin duka, duk wani fanni a cikin 16 nan za ka same shi wata rana tafsirinka kana cikin yi za ka buƙaci wannan ilimin. Idan baka san shi ba, kana zuwa wannan gabar za a gane feluwanka, kai kanka za a gane feluwanka, saboda an zo wata matsala da tafsirin yana buƙatar shi amma kai baka santa ba. An zo wani fanni na ilimi a wannan gabar shi ake buƙata, kai baka san shi ba. Bayan wannan duka ana buƙatar ikhlasi da tsarkake zuciya, wanda shi kuma wani ilimi ne. Idan ka samu wannan ikhlasi, akwai wani haske da Allah yake sawa a zuciyarka. Wannan hasken shi zai iya baka dama duk waɗannan fannonin ilimin da ka samu ka iya sarrafa su wajen isar da saƙon kuma kai nasara. Amma ce ake samun shi? Jin tsoron Allah. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah sai Allah ya sanar da ku. Duk da wasu malaman tafsiri suna kallon ba shine ma'anar ayar ba, amma da yawa suna ɗaukan wannan ma'anar ayar. Fattaqullaha wa yu'allimukumullah ya kamata wasu su fassara wajen fassara ba wajen karanta ba. To wannan dai wata matsala ce da su malamai sun san me nake nufi da wannan matsala din. Abu na biyu, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man amila bima alima warafahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Duk wanda ya san wani abu na ilimi sai ya aiki da wannan abun da ya sani, ba wai kawai ya haddace ba baya aikatawa, a'a da ya haddace ya iya kuma sai ya aikata. Manzo Allah ya ce to Allah zai gadar masa ilimin da bai san shi ba. To wannan da haka ake samu a isa. Wannan hasken malamai sun ce la budda min hadha an-nuri fi qalbi al-mufassir qabla an yakuna mufassiran najihan ma'juran. Ba makawa a samu wannan, to ashe ana buƙatar jin tsoron Allah. Abu na biyu da mai tafsiri ya kamata ya kula shine ikhlasi. Ya nemi yardan Allah da abin da zai yi. Kar ya nemi yardan kowa, kar ya yi don ya burge kowa, kar ya yi saboda ya gina wa kanshi wani matsayi. A'a, wannan abun sunan shi ibada. Jama'an nan duk da suka zo suka sa ni gaba yana tafsiri, misali ina magana da mai tafsiri, ya ji a ran shi jama'an nan duk da suka zo suka sa shi gaba suna sauraron tafsiri, ba su za su ba shi lada ba, Allah zai ba shi lada. Shi kuma Allah baya ba da lada ga duk wata ibada da aka yi shi yarin tsakanin shi da wani. Allah baya ba da lada kan wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, ya ce Allah ya faɗa hadisi kudusi yana ce ana aghnar shuraka ya shirki. Duk wanda zai haɗa ni da wani a cikin aiki, to ya sani ni na fi ƙarfin ai sharing da ni, dan haka sai in bar ma wanda kai dan shi. Anan ashirk, duk malamai sun tafi da cewa ashirkul asgar shine arriya. Kar ka ɗauka shirka sai ka je ka yi wa gunki sujjada ne kawai kai shirka. A'a, ita dai waccan shirkar ta bautan gumaka ita ce shirka wadda take fitar da mutum daga musulunci. Amma akwai wata shirka ƙarama ana nan ana yin ta a cikin musulunci, bata fitar mutum daga musulunci ba kam, dan ba za ka ce ba musulmi ba ne. Amma dai ba ya da ladan abin da ya aikata, shine riya. Kai wani aiki dan neman yardan wani ko dan wani ya gani ya yaba, sai Allah ce to shikenan na bar maka, na bar maka ka bashi. Ina yawan buga misali a ce wani ne ciniki ya haɗa ku da shi, kun je sayan wani abu tare, sai aka nemi canji aka rasa. A cinikayyanka akwai sauran ₦100, za a baka canjin 100. Akwai wani talaka, kai kuma mawadacin gaske ne, akwai wani talaka shi ma a cinikayyar shi za a bashi 100. Mai shago baya da 200 daban-daban, sai 200 guda ɗaya. An gane? Sai ya miƙo maka sai ce da Allah to gashi wannan cin da na kun zo tare, sai a nemi canji ku raba.
Na tabbata mawadacin mai karamci da an yi haka mai zai ce? Sai ce ya bar ma wancan. Sai ga shikenan je hada. Dalla haka ne? To wai kai ma fa kenan. Balle wani aiki na bawa ya sharing tsakanin Allah da wani, kuma Allah ce to shi yana raba wancan ya yabe ka, ni ma in yabe ka in baka lada. Allah baya wannan. Daga duk wanda zai yi wani aiki, in dai akwai hasla ƙwaran zarra, mithqala zarratin min riya'i, Allah baya buƙatar wannan aiki, Allah baya ba da lada akai. Sai ce shikenan kayi dan wani ya gani, ai ya gani ya yaba ko, shikenan an je lahira ya baka ladan. To me gare shi? Da haka dukkan ibada ba wacce tafsiri kawai ba. Da haka mai tafsiri ya tabbata abin da nan yake yi ba yana yi ba ne dan burge kowa, ba yana yi ba ne da ce shi mai ilimi ne, ba yana yi ba ne dan dan sadakan da ake bayarwa yar 10 yar 20, ba yana yi ba ne dan idan ya kare wasu su ɗauki riga su bashi ko kuɗin kashe. Yayi dan Allah, yi dan Allah. Kai, wato da mutane sun gane amfanin yin abu dan Allah, wallahi tallahi da kowa ya karkata duk wani tunani ya maida wa Allah. Domin abin da yake faruwa, idan ka zo ka ce misali, bari in ba da misali da mutane guda biyu. Sai wani ya zo ce ni zan yi tafsiri na ma gaskiya a zuciyar shi fa ya kudure yana so ya samu suna, yana so ya samu ɗaukaka, yana so ya samu yar hadiya daga wajen wanda yake wa tafsiri. Wani shi kuma ya zo ya ce a zuciyar shi ya kudirce dan Allah kawai yake yi. Wallahi abin da zai faru da ƙarshe, shi wannan mai yi dan Allah kai tsaye Allah ya amsha yake shi, Allah ya bashi lada. Kuma wannan al'ummar da wancan mutumin ya sa a gaba yana tunanin dan ya burge su, sai wannan ya fi burge su akan wancan. Sannan abin duniyar ma sai wannan mai ikhlasin ya fi samu akan wancan. Kuma duk wannan Allah yana badawa bonus, bai taɓa ladan ibadan ka ba. Amma shi wanda wancan dama asali abin da ya sa a gaba kenan, in ya samu wannan ladan shi kenan, in bai samu ba yayi bi babu. Faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Haka sai da Rasulullahi ya faɗa. Da haka lallai wajibi ne mai tafsiri ya cire zuciyar shi daga kowane tunani sai neman yardan Allah. Abu na uku, lokacin da mai tafsiri ya zauna akan kujerar tafsiri, ya ji aran shi cewa shi fa wannan na'ibin manzon Allah ne. Wani saƙo ne da Allah ya aiko Annabi Muhammadu da shi, Annabi Muhammadu ya isar. Yau wasu sun zo bayan manzon Allah sai suka yi sa'a wannan saƙon kai kake riƙe da shi, sai suka zo suka zauna. Suka ce da mun iske Annabi Muhammadu shi za mu zauna mu saurara daga wurin shi. Yanzu ba mu iske manzon Allah ba, ma an ce saƙon yana wurinka, zauna faɗa mana menene saƙon. Ya ji a ran shi cewa ya zauna ya nubu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yumathilu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah lokacin da mai tafsiri ya zauna a kujera da wannan tunanin, wani tunanin sa son zuciya da murɗe gaskiya da burgewa ne zai zo masa a zuciya? Ba abin da zai zo masa sai taka tsantsan, ya ji cewa fa duk abin da na faɗa a nan ana nufin fa shine wannan abin da manzon Allah ya ce a faɗa wa mutanen nan. To dole ne sai ya riƙa shi'uri da cewa shi fa mai magana ne a madadin Sayyidina Rasulullah. Abu na huɗu, ilimi kogi ne. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce ka san komai, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Da aka ka ji a ranka cewa duk ranar da ka ji a ranka cewa ka zo ka zauna za ka fassara, za ka yi bayani iya abin da ka sani. Ranan da aka zo wata gabar da baka sani ba, da Allah kar ka ji kunya, ka tsaya baka santa ba. Tambaya aka maka baka san ansar ba, ba abun kunya ba ne ka ce ban sani ba, amma a bani dama ni ma in tambayo. Faduwa ce. Kar ka yarda mai tambaye ya fika wurin Allah. Ka san me yasa mai tambaye ya tambaye ka? Yana son ya san wani hukuncin wani abu, amma fa ba zai iya yanke masa hukunci ba sai ya ji me Allah ya ce. Tsoron shi da Allah fa yasa ya tambaya, kar ya je ya aikata bisa son zuciya. Kai kuma da ake gani ka fi kusa da Allah, Da aka jefo ma tambayar, sai maimakon ka ga girman Allah, tunda baka sani ba baka sani ba, sai ka ga girman mai tambayar. In na ce ban sani ba, ai zai rena ni, ai zai ɗauka ban karatu ba, da haka bari in dan mulmula in yi yan dubaru. Kar ka yadda. Wata rana sahabban manzon Allah suna karatun Alƙur'ani, sai suka zo kan wata aya. Wallahu a'lam, wasu malamai suna cewa wa fakihatan wa abba. Sai suka ce wannan kalmar ta abba ba su san ta ba. Sai mai karatun ya tambayi wani kusa da shi, ka san ce? Ni ba ban sani ba. Aka tambaya tambaya har ta kai zamanin khalifancin Sayyidina Abubakar ne, Allah ya kara masa yadda. Sai aka zo aka tambaye shi, menene wannan kalmar take nufi? Sai ce Allah bai sani ba. Sayyidina Abubakar ya ce bai sani ba. Sai suka ce to kafin yanzu mun ce tambaya da yawa ba a samu wanda ya santa ba. A matsayinka na halifan manzo Allah, kawai kai ijtihadi mana, kawai ka gano mana me take nufi, sai ka karanta mana, sai mu ci gaba da fahimta haka. To ku ji me ya ce. Yace ayyu ardin taqilluni wa ayyu sama'in tuzilluni in qultu ana fi kitabillahi bidai. Yace ni in har na yi gangancin zan faɗi abin da ni haka na ga dama a cikin zancen Allah, in ce kawai haka Allah ke nufi, amma ra'ayina ne ba na tabbata ba. Wace ƙasa ce za ta iya ɗaukar nauyi na ta tsare ni daga azaban Allah? Wace sama za ta iya min rumfa ta mun inuwa daga azaban Allah in har zan iya bugan ƙirji in faɗi fassaran aya da ra'ayina? Yace ba zan faɗa ba. Sayyidina Abubakar wanda ya zauna tare da manzo Allah ya taɓa yana tafsirin Alƙur'ani, ya zo kan ayar a innahu zanna allan yahur. Kaga wannan sai ya rufe tafsirin, ya ce wallahi bai san ma'anarta ba. Shikenan. Kuma aka tsaya haka, aka ce khalifatu rasulillahi kai, ya ce ni din ban san ma'anarta ba. Haka aka tafi. Wata rana ya fita yana zagaye a bayan garin Madina, sai ga wani yaro yana wasa da tsuntsu, ya ɗaura wa tsuntsun wani zare, sai ya saki tsuntsun, sai tsuntsun ya tashi sama, sai wannan yaron sai riko zaren sai fusgo shi, sai yana yin wani abu kamar waƙa, yana ɗara ɗari fil hawa'i wa zanna allan yahura bale, sai janyo shi. Sai na Abubakar ya tuna ma'anan wannan, daga wajen yaron ya tuno ma'anar, ya ɗauka ya ɗabbaka. Haka wajibi mai tafsiri ne ya kiyaye duk abin da bai sani ba, dan Allah ya ce bai sani ba faɗuwa ba. Wannan ma shine kamala. La adri nisful ilm. A tambaye ka kace baka sani ba, to idan ilimin duniya ya kai 100%, yanzu ka samu 50%, ka je ka nemo 50 din. An taba zuwa an tambaye Imam Maliku tambayoyi daga ƙasa ƙasa, aka tattaro tambayoyin, fatawa ce ta duniya. An gama karaɗe malamai ba samu ansa ba, aka taho Madina, an ce shi ne malamin da a zamanin shi ba malami kamar shi a wannan zamanin. Aka zo tambaye shi, ce tambayoyi ne an karaɗe duniya, duk manya-manyan malamai daga Bagadaza sun ce ba sani ba, Imamu wajen ka muka zo ka ba mu amsa. Shi to bismillah, bai tambayar farko? Aka ce, aka karanta tambaya, ya ce to naji. Ta biyu fa, ita ma aka karanta, ya ce to naji. Suna jira ya ba da amsa, sai ce a karanta ta gaba. Sai da aka kara tambayoyi, an ce tambaya 10 wani abu. Aka kare duka, ya ce kun kare? Ce to ban san ko an san ko ɗaya, ban san an san ko ɗaya ba. Suka ce Imamu, a matsayinka na malamin da duniya ke faɗa kaza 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 kaza, yanzu in mun koma garinmu da suka turo mu, ni za mu ce musu? Sai ce yawa, to na sa amsa wannan tambayar, ita wannan ta ƙarshen na sa amsar ta. In kun koma garinku, abinda za ku ce musu, ku ce kun zo wajen Maliku kun mai tambaya 16, ya ce bai san ansa ko ɗaya ba, da Allah kar ku canza mun ma'ana. Ya ce ita wannan ta ƙarshe ya santa. Ka ji malamai, menene abin kunya da an tambaye ka kace baka sani ba? So wajibi ne a kula da wannan. Lokacin fara huɗu ba yayi, a gurguje zan faɗi sauran a gurguje. Na biyar, ya ji cewa lokacin da yake tafsiri ya sa wa masu saurare su ji a ransu cewa wannan alƙur'anin kamar yanzu yake sauka a kansu, sannan su ji cewa da su Allah yake magana, su kaɗai ban da kowa. Idan Allah ya yi faɗi wata ɗabi'a ta wasu kafirai, ya ce ya tsine musu akan wannan ɗabi'ar, ka ji kaman da kai ake in kana wannan ɗabi'ar. Dan akwai wani kuskure da muke yawan yi, sai ka ji an kawo aya sai a ce ai wannan Allah da Ahlul kitabi yake nufi, wato kai banda kai.
Banda kai. Da haka idan ka zo kai mai tafsiri, ka yi ƙoƙarin sanya wa mutane su ji a ransu ba da ahlul kitabi Allah yake magana ba, ba da mushrikan Makka yake magana ba, ba da Fir'auna da Hamana yake magana ba, da kai mai saurare yake magana. Dan ko labarin Fir'auna aka kawo maka, ana so ka ɗau darasi a cikin shi, ba wai kawai ka ji labarin Fir'auna ya yi shegantaka an dilmiyar da shi ba. Kai ma in kai dilmiyar da kai za a yi. Shi ne kawai ake so ka gane. Hamana ya yi rashin mutunci an halakar da shi, kai Allahu akbar, irin kaza, kai ma in kai haka za a ma. Ka ji a ranka abin da ake nufi kenan, ba kawai kai ta haddace kisoshin kafirin farko ba, an wa annabi Isaya iri kaza, kai ma in kai haka Allah zai maka. To dole mai tafsiri sai ya yi ƙoƙari ya jiyar da mutane cewa wannan Qur'anin kamar su kadai Allah ya saukarwa, banda su kamar ba kowa, su sako ne. Kamar dai misali ka ji cewa risala ce aka rubuto maka kai kadai, personal ɗinka kake karantawa, duk abin da ka ji a ciki ana nufin da kai ake ba da wani ba. Amma kuskuren da muke yawan yi kenan, malaman sai su ta gaya mana da wasu ake, mu ma sai mu ɗauka da wasu ake, wai wasu ake nufi ban da mu. Shi ya sanya sai Allah ya faɗi wasu sun yi laifin liwaɗi, Allah ya halakar da su. Wanda ya saurari tafsirin kila ma shi yake biyan kuɗi ana sawa a rediyo, amma shi yana liwaɗin bai daina ba. Ka san me ya jawo dalili? Mai tafsirin ya gaya masa wata al'umma ce aka haka, shi ban da shi. An yi ishari shi da cewa ba da shi yake ba. Da mai tafsirin ya nuna masa cewa da kai ake ran kai daɗe, ba ka biya kuɗi a sa a rediyo ka ci gaba da liwaɗi ba, kai ake nufi za a wa wannan azaba. Wallahi sai ya fi gane saƙon. So dole mai tafsiri ya isharin mutane da cewa saƙon nan da su ake su kaɗai banda waninsu. Abu na shidda, mai tafsiri ya san cewa yana isar da sako ne daga Allah. Wasiƙar Allah ke karantawa, kar ya ƙarawa Allah abin da Allah bai faɗa ba, kar ya rage wa Allah abin da Allah ya faɗa. Don haka dole shi ne ya kiyaye, ya san cewa ba karan wani ƙungiyar shi zai yi ba, ba karan wani fahimtar shi zai yi ba, ba kara wani malamin shi zai yi ba, ba kara wani mai gidan shi a siyasa zai yi ba. Mafi yawa wannan gabar ita na soma in ba lokaci mai yawa. To amma dai saboda yanayin time, a mimbarorin tafsiri yanzu sun zama wasila ta isar da sakonnin wasu. Ni ƙungiya kaza nake, da haka yanzu mimbari na isar da saƙon ƙungiya ta ne, ba saƙon Ubangiji na ba. Wallahi duk haka ake fama. Da haka in aya ta zo ta ci karo da wani abu da kake a ƙungiyar ka, yadda duk za ka yi ka murɗe mata wuya ta dawo daidai da son zuciyarka sai ka yi. To yanzu ka sani ba saƙon Allah kake isarwa ba, saƙon ƙungiyar ka kake isarwa. In wata fatin siyasa gare ka, sai ka yi ƙoƙari ka murɗe ayoyi da hadisai sun yi daidai da son zuciyan wannan siyasan taka. Ka sani saƙon fatin ka kake isarwa ba na Allah ba, da ka ba tafsirin Alƙur'ani kake ba. Kawai an fake da sunan Qur'ani ne ana isar da saƙon ƙungiya ko saƙon jam'iyya ko saƙon wasu mutane. Abu na ƙarshe, mai tafsiri ya zama wayayye, ya rayu da zamanin da yake, ya ɗauko ayoyi. Misali, Najeriya masalan tana fama da matsalan tattalin arziki. A matsayinka na mai tafsiri, ka ɗauko hoton rayuwar Annabi Yusuf, ya ya magance tattalin arziki da aka yi samu a zamanin shi, ya fahimci ƙasar ta fara gangarawa, da matakai ya ɗauka. Mai tafsiri, kar ka zo kana ba mutane labarin Annabi Yusuf kana wuce kai, alaƙanta karatunka da me? Da tattalin arziki. Idan ka zo ƙasa tana fama da rashin tsaro, ka san ayoyin da za ka ɗauko su yi reflecting wannan rayuwar rashin tsaron, ka ba da labari ya Alƙur'ani ya magance matsalar rashin tsaro, rashin tarbiyya, shaye-shayen matasa. Ka ɗauko daga Alƙur'ani ya Alƙur'ani ya magance wannan matsalolin na rashin tarbiyya, na rashin, an gane wannan? Dole mai tafsiri sai ya rayu da zamani. Kar ka zo kana mana karatun zamanin su Fir'auna can baya, kuma ka kasa warware mana matsalar da muke rayuwa da ita yau. Alƙur'ani ba an saukar da shi don ya koyar da tauhidi da sallah ba ne kawai. A'a, rayuwar ɗan adam, wa min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay'in. Qur'ani haka ya ce. Me alakan wannan da waccan? Ana so a gaya waccan, ana so a gaya maka har abin da ya shafi wani biology ne, wani geography ne, duk yana cikin Qur'ani. Shi yasa aka alakanta maka wannan ayar da ma farratna fil kitabi min shay'in. Kar ka ɗauka tauhidi da sallah kawai za ka gani a Qur'ani, har biology, Har harkan dabbobin na daji, tsuntsaye, ƙwari, duk Qur'ani ya kawo maka. In ka zo irin wannan gaɓoɓin, kai rayuwa da masu irin wannan ilimin, ka nuna musu gashi Alƙur'ani. To duka dai waɗannan ababe ne da wasu ba'arin abubuwan da huduban ta kunsa, kamar yadda na faɗa, lokaci ya zamo mana a ƙure, ba za mu iya isar da ita duka ba. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya shi.